Da kyakkyawan niyya, sai ka isko Allah baka lada mai girma akan wannan abu. To ya ce wannan abu ne wanda Annabi ya sanar da shi cewa kada a rama ƙaramin aiki ko wani abu mai muhimmanci, kada a ɗauke shi ɗan ƙarami. Ko menene na alheri, ka yi ƙoƙarin aikata shi gwargwadon ikonka, to za ka samu lada mai yawa. Sai yake cewa domin baka san irin abun da za ka samu na fa'idodi ba idan ka sakaci da wannan abun, ka bar shi ya kuɓuce maka. Baka san irin riba da abun da zai jawo maka wani alheri mai girma a cikin rayuwarka. Kawai kai dai ka yi ƙoƙarin niyya ta ƙwarai, ka yi ƙoƙarin aikata wannan abun, komi ƙaramcin shi da kake gani, to ka ɗauka babban abu ne ka je ka yi, sai ka isko Allah baka sakamako babba. Ya ce ka yi ƙoƙarin fuskantar kowane irin lamari ne mai kyau, duk wani abu da ka san shi na ƙwarai ne a cikin rayuwa, to ka yi ƙoƙarin aikata shi. Ka ɗauke shi da muhimmanci, ka ba shi girma, domin baka san irin abun da ke cikin shi ba na alheri. To duk abin da ka gani zai zama maka wani babban sha'ani wanda zai zo maka da makoma mai kyau a ranar alkiyama. Ya ce ka ɗauka misali yanzu kawan murmushi, ga misalai nan zai kawo mana. Ya ce yanzu misali kawan murmushi, ya ce murmushi da kake ganin shi nan sadaka ce. Idan ka yi ma ɗan uwanka murmushi, ɗan uwanka musulmi, ka saki jiki da shi, ka saki huska, ka nuna mishi wato soyayya da ƙauna, baka cije mishi ba, baka ɓata rai ba dan ganin shi, kana mu'amala da mutane, kana sakin huska da su, to wannan sadaka kake, za ka samu ladar sadaka. Yin murmushi, kada ka zamo cikin mutane kana cije huska, kana ɓata rai ko da yaushe, kana wato ba ka son ka saki jiki da mutane ko ka sakan musu huska. Kaga ai ko da Hausa mutane ana cewa wato shimfiɗar fuska yahi shimfiɗar tabarma. Kaga wannan misali ne a Hausa kenan. Wanda za ka zo yanzu misali a ce baƙo ne ya zo wurin mutum, ka zo baƙunci wurin mutum, zai kawo maka shinhiɗa, shinhiɗa maka, ya kawo maka abinci da ruwa masu sanyi da ƙila ma wani masharub ko lemu na sha. Ka ci abinci, ka zamna shinhiɗa mai kyau, duk komi lahiya lau. Amma a madadin ya sake huska da kai ku gaisa, ya yi maka maraba da zuwa da sauransu, sai ya cije huska, ka ga ya huska ya ɓata rai. Kaga ko da ya kama abinci mai kyau da ruwan sha masu sanyi, sai ka ga baka jin daɗi. Ga mutum ka zo wurin shi, ka zo mai ziyara, ya cije huska ya ɓata rai. Kaga yanzu abincin ma ba zai birge ka ba, wato ruwan ma ba za su birge ka ba, saboda ya ɓata ran shi. To kaga ga shi hida mai kyau maka komi, ya kama abinci da ruwa, amma baka ji daɗi ba. To da wanda zaka zo wurin shi ziyara sai ya tarbe ka da maraba da marhaba, yana lale da zuwanka, ya saki huska yana maka maraba da zuwa. Sannan kuma ko da bai baka abinci ko ruwa ba ko wani abu, ko kuma a ce ruwa ɗaya baka ba wani kaya masu daɗi, saboda wannan maraba da yamma da tarbenka da yake da kyau, sai ka ji ka jin daɗi bisa ga wancan da zai baka abubuwa ya kuma ciccije maka huska. To wannan dai shine ma'anar shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗar tabarma da Hausa suke cewa. To shine ya ce murmushi ma sadaka ne, zaka samu lada. Sannan da yi ma mutane nasiha, ka yi musu mu'amala mai kyau, mu'amala ta gari, ka zama da su zama na ƙwarai, kana kyautata musu suna wato kyautata maka, kuna hulɗa da zamantakewa ta ƙwarai, to shi ma sadaka ne. Kana musu nasiha, kana idan ka ga mutum ya wani kuskure, sai ka yi mishi tunatarwa, ka faɗakar da shi, ka sanar da shi cewa wannan abun ba daidai ba ne, ta hanyar yi mishi nasiha da halaye da kuma ɗabi'u na gari. To kada ka zo kuma ka mutum ya abu na kuskure, sai ka zo ka fallasa shi, ka tona shi, ka bayyana shi, wannan shi kuma ka mishi ba daidai ba, da haka ba zai ji daɗi ba. Amma nasiha shine ka ja hankalin shi, ka mishi wato ka kwatanta mishi abin da yake bai kamata ba ta hanya mai kyau, sai ya fahimce ka. Domin Laraba suna cewa akwai nasiha, akwai fadiha. An nasiha shine ka mutum nasiha cikin ruwan sanyi, cikin lalama, kuma ka kwatanta mai, ka fahimtar da shi cewa abu kaza bai da kyau, ba tare da kuma ka bayyana ma mutane ba, a cikin hankali kwanci, cikin natsuwa tsakaninka da shi. To ka mishi nasiha sai ya fahimta kuma ya gane. Fadiha kuma shine ka ga mutum ya abu, sai ka zo ka faɗi cikin mutane, ai wani shi yayi kaza, ai wani kaza shike. Ka zo cikin taro ka gai, ko kuma yanzu yadda mutane suke yi a social media, kawai sai a ga mutum ya wani kuskure ba daidai ba, a madadin a zo a ja hankalin shi a mai nasiha, sai a hau network, sai ka ga mutum ya hau wato social media, ya buɗe manhajar shi. Musamman yanzu zamanin ga, in kuka ga abin da ke faruwa sai ya ba ku mamaki. Yanzu mutane har neman suke wane ba daidai ba, neman ake wane kuskure.
Jiran ɗaya suke wane ya laihi sai su ɗoka, kowa ya kara wayar shi, ya buɗe abun nan kin shi, kawai ya kama magana, ai mun ai shikenan asiri ya tonu, ai kaza kaza kaza, ai wani yayi kaza, ai an ga yayi kaza, an yi kaza. Wannan kaga duk ɓata abun nan ne, ɓatawa kuke yi. Duk lokacin da mutum ya ba daidai ba, ba a mishi haka nan, a zo a tona shi, a bayyana shi ga duniya cewa yayi kaza yayi kaza, sai ku ƙara ɓatawa. Sai a madadin ya gyaru ya canza, sai ya ƙara lalacewa, ƙara ci gaba da ɓarnar da suke yi. To wannan shine illa abin da mutane suke. Yanzu social media ta zama gidan tonon asiri. Yanzu ma akwai tashoshi ko kuma abubuwa, safohohi da ake kira da wannan masu tona asiri. Su kawai jira suke a yi laifi su haɗi, su tona, su gai. Yanzu a TikTok, musamman TikTok da yake duniya ce wadda yanzu ita ake tashe, nan ne ake baje koli na komi yanzu ma, wanda manhaja ce da take tashe da sauran, an yi kula ta bisa ga sauran. To za ka ga safohi daban-daban, tashoshi daban-daban na mutane masu abubuwa na ban mamaki. Kawai wani zai zana ma tashar shi wace tashar shi ta tono asiri, su 'yan tono asiri ne, su 'yan kaza ne. Akwai tashar 'yan gulma, su magulmanta ne. Akwai tashar suwaye suwaye, za ka ji su kalmomi daban-daban malam ga suna jira suke ayi abu su haɗi. To kaga bai kamata ba. Yanzu sai ka ji ana ta tona mu wani a ce yayi kaza, ai mun ga yayi kaza, an ji kaza shi kaza, ai ta haɗi abubuwa ma an manta da su tsawon lamari, amma sai mutane su ta ɗaukowa, sun zama kamar 'yan siyasa kawai, sai tone-tone da gayan abubuwa ga suna. To wannan kuna ƙara ɓata mutum ne. Lokacin da mutum wani abu ba daidai ba, ya kuskure, a madadin ku ja hankalin shi, kwatanta mishi bai kamata ba, ba ma sai an hau social media, mutum ya yi abu can wani wuri ba amma san ya ba, ba wanda ya sani. To sai ka zo mishi magana, sai ka haɗi ga bidiyo na social media kana ta tona shi. Yanzu da ya ji yanzu, a madadin ya gyara wannan abun, zai je shi ma ya buɗe nashi safa, ya shiga tashar shi, shi ma ya tayi, ya yi ta gayan nashi maganganu, kai ya ɗauko naka, kai ka ɗauko nashi, sai a ta ɓaci ɓaci. Yanzu kana ji zage-zagen da ake yi, kowa wani ai uban shi yayi kaza, uwar shi ta yi haka, ai sun yi kaza, sun yi kaza, su ma su jiya su ɗauko nasu su haudo, a yi ta yi. To kaga wannan bai kamata ba. To na asiri bai da kyau. Ku yi ma mutane nasiha tsakanin ku da su. Ka san mutum, sai ka je ka mai nasiha, ka ji hankalin shi, ka fahimtar da shi. Amma ka zo ka yaɗa shi ga duniya, kowa ya jiya shi, wani lokacin da ya ba wanda ya sani ko kai kaɗai ne misali, sai ka hau ga network ka faɗi, kowa jiya duniya, internet ko ina. To kaga a madadin ya gyara, zai ji haushin ka, zai ji yanzu ka za ɗan adawa shi, za ku yi ta rigima kai da shi, kai ka zagaye, ya zage ka, ya turo ka tura, ya taɓa ci ɓaci. To kaga me rana wannan bai da fa'ida. To nasiha ana yi ma mutum ita hankali kwance, cikin natsuwa, cikin wato jan hankali, tare da ba wani ya sani ba, a ja hankalin shi, a ɓoye abin da aka yi ba tare da an bayyana ba. To wannan zai fahimta. Amma ka bayyana shi, ka mai fadiha ne, ka tona mai asiri kenan. Wacce nasiha dai sadaka ce, domin da kama nasiha cikin kyakkyawan yanayi, to za ka samu lada. Ya ce wal na manta ba mu karanta, ashe za mu fassara ne kawai. Ya ce to kyakkyawar kalma ita ma sadaka ce kawai, wato zamo kana gaya maganganu masu kyau, kana yi ma mutane kalmomi na ƙwarai, to sadaka ce. Ka gaya mutum gaskiya idan ya kuskure, ka gaya mutum abin da zai amfane shi, ko in ya nemi shawara ka ba shawara ta ƙwarai, to duk sadaka ne wannan, za ka samu lada. Wannan duk hanyoyi ne na aiki alheri wanda da dama ma ba a ɗauka su manyan abubuwa. Dama muna zance akan kyakkyawan aiki ko mi karamcin shi. To yanzu gashi nan an ce murmushi, ka saki huska ga mutum sadaka ne, ka yi ma mutum nasiha, ka yi mishi mu'amala mai kyau ta ƙwarai sadaka ne, ka gaya mishi kyakkyawan magana sadaka ne, ka ba shi shawara, ka gaya mishi gaskiya abin da zai amfane shi. To sannan ya ce kuma ka taimaki wani yana cikin wani hali na damuwa, na baƙin ciki, ka taimaka mishi, to shi ma sadaka ne. Wani ya shiga damuwa, ya shiga wani kunci, ya shiga wani yanayi, ya shiga wani hali na damuwa a rayuwar shi, sai ka taimaka mishi, ka ceto shi daga wannan. Misali, mutum yana cikin hali na yunwa, bai da abinci, sai ka taimake shi da abinci, ko ana bin shi bashi, ka taimaka mai, ka biya mai ko ka rage mishi, ko kuma wato wani abu ya dame shi na rayuwa, ko bai da lahiya, ka taimaka mai da kuɗin magani. Duk dai wani abu da zai sa mutum damuwa, sai ka taimaka mishi. Ya shiga kunci, ya shiga wani yanayi, ya shiga wani hali, kana da damar taimaka mishi, to idan kai wannan kayan sadaka. Sannan kuma kai ma Allah zai buɗe maka wata hanya wanda zai taimaka maka a ita, zai baka wata mafita kai ma a rayuwarka. Wanda annabi ya bayani cewa duk wanda ya yaye ma wani dan uwan shi musulmi bakin ciki ko damuwa a rayuwar shi, to shi ma Allah zai yaye mishi damuwa da bakin ciki a duniya da lahira. Ka gani?
To shine ka taimaki ɗan uwanka musulmi yana cikin wani hali na kunci da damuwa, kai ma Allah zai taimake ka lokacin da ka shiga wani hali da damuwa.